Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 3 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Yunin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, al'amura suka ci gaba da taɓarɓarewa cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma sai a yi mursisi, a yi ƙememe, a nuna tamkar ma ba a yi komi ba. Kawo yanzu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ɗari nawa suka kwanta hannun dama tun bayan kwaruwar wanga al'amari na 26 ga watan Yuli, al'amarin da ya kwaru wajejen Takanamman, al'amarin da ya kwaru Boni, al'amarin da ya kwaru wajen Ibalagan da dai sauransu. Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, fi sabilillahi, ga Allah muka hito, ga Allah za mu. Ba a hito aka ga ma 'yan Nijar gaskiya ba. Shin abin tambaya a wannan lamari, su waɗannan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu saboda ci gaban ƙasa da al'ummarta domin su ba ƙasa kariya, ai ba daga sama suka faɗo ba. Shin kaka hankali za ya yarda cewa Modu da Tumba ba su taɓa hitowa suka yi taron manema labarai su gaya ma mutane gaskiyar abin da duk ya faru? Yanzu menene aka gani shekaran jiya kusa? Mutumin da suka nada a matsayin ministan shari'ar su, da wanga ministan man fetur kalanzir, da kuma ministan harkokin wajen tsaron su ya Abubakar Sangare, suka hito suna kurjin musa, suna ta kunhon baki, suna cika suna bacewa, suna kiran ba su yarda ba yau kuma ba su yarda ba gobe, abin da Benin take nan tana musu abin ya wuce gona da iri, hasili ma Sinawa barayi ne, suna gama kai da hukumomin Benin ana musu satan man fetur kinsu kalanzir. Don haka su za su ɗauki dukkan matakin da ya dace domin a yi maganin wannan al'amari. Sa'an nan kuma suka yi barazanar cewa waɗanga mutane guda biyar da Jamhuriyar Benin ta dahe, matsawar ba a sako su ba, to su za su daina bulbula man fetur kinsu kalanzir. Haka ko aka yi. Sai nan a gefe guda hukumomin Jamhuriyar Benin ta bakin wakilin al'umma, procureur spécial kin ƙasar su, ya hito ya gayi dalilan dahe waɗannan mutane guda biyar, wanda suka ce biyu daga cikinsu kamar sojojin haya ne na waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa CNSP. Yanzu kuma jiya sai aka ga wanga mai alo-alo ya bullo, shi ma yana cika yana bacewa, yana kwaɗin maganganu waɗanda hankali da tunani ba su yarda da su, na cewa an game musu kai, Benin abin da take musu tana son ta ingiza su su aikata wani abin da za ya lalata al'amura gaba ɗaya baki ɗayansu. Akwai haɗin gwiwa tsakanin Benin da wasu ƙasashe da suke son su yi amfani da wannan dama su kawo musu hari, cewa da ƙasar Faransa. Ga ta na gizo dai har yanzu ta wuce koki. Bari mu aza mas'aloli guda biyu bisa sakelan hankali da tunani gami da tsoron Allah. Nan kusa-kusa ranar 20 ga watan Mayun shekara ta 2020 kin da ta gabata, sakamakon harin ta'addanci da wasu makiya ƙasa da al'ummata suka kawo ma sojojinmu masu albarka a barikin sojoji da ake ce ma poste avancé na garin Boni. Amma ba kumiya ba tsoron Allah, mutanen ga suka hito suka yi wani communiqué, suka kwatanta ma mutane cewa ai mutum bakwai ne suka rasu. Alhali majiyoyin na kusa da tsaro sun bayyana cewa communiqué magana banza da ce, ƙarya ce. Bayanai sun nuna cewa da yawa daga cikin ɗiyanmu, jikokinmu da ƙannanmu jami'an tsaro FDS, wasu da ƙafa da kyar da jibin goshi suka zo garin Makalondi. Sa'an nan kuma kowa ya gani wani hoton bidiyo da ya yi ta yawo bisa shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, inda aka nuna wasu jami'an tsaro FDS kinmu guda shidda da suke cikin hannun 'yan ta'adda, ana kwaɗi cikin musanci cewa sojojinmu ne waɗanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. Abin tambaya a game da wannan lamari, shin wani bambamci addakwai tsakanin waɗanga mutane guda biyar da Benin take riƙe da su cikin yanayi irin na kare hakkin ɗan adam da kiyaye da doka da oda, tunda magana ta kai wajen procureur?
Da kuma waɗanga jami'an tsaro FDS shidda da a cikin hannun 'yan ta'adda, suna da rai ba su da rai, Allahu alam. Cikin wannan irin yanayi ake riƙe da su. Shi dai ɗan ta'adda shi da kanshi dai baya da matala ko gado wurin da yake kwana, ba a ma san inda yake kwana, hiraye suke cikin daji, ba a yi zancensa ba. Amma da yake maganar kalanzir ce, ana ta cida ana ƙarawa, ana ta toroko ana ƙarawa, babu kama hannun yaro. Su dai kalanzir, dai kalanzir, kalanzir, kalanzir. Shi ya samu ka ce muku waɗanga mutane sun fita daga zama sojoji, sunansu kalanzir ya mutum. Wace amsa za a ba 'yan ƙasa 'yan Nijar, dubayen al'umma da ke can suna ganin arkane suna ƙarawa kan iyaka ko kuma cikin ƙasar Benin, waɗanda sun hito daga Ghana, wasu daga Cote d'Ivoire, wasu daga Togo, saboda hanyar Burkina Faso ba ta biyuwa, wasu kuma daga Guinea, wasu da Senegal, kai dai 'yan biɗa suna can jibge. Daidai lokacin damana yake shirin kama, wasu wurare har an samu ruwa an fara shuka. Ba su san yau ko gobe za su samu damar su taho, Allahu alam. Amma ba a taɓa zancen su ko so ɗaya ba a ce an damu da halin da dubayen al'umma 'yan Nijar suke ciki. Amma waɗanga guda biyar da yake magana kalanzir ce, to kun gani ministar uku suka hito suka yi zancen su. Sa'annan kuma communiqué numéro ya hito shi ma yan wagga communiqué ko ɗaɗai wanda aka jajanta ma waɗanga bayan Allah, ko kuma su ba 'yan Nijar ba ne. Shin kaka hankali gami da tunani za yarda cewa jami'in tsaro FDS wanda ya sadaukar da rayuwar shi domin kare mutunci da iyaucin ƙasa gami da al'ummar shi, a ce wasu sun kwanta hannun dama, a yi mursisi, a yi ƙememe, a ƙi faɗin gaskiya, a ce ba a hito aka nuna alhini ba, amma an iya hitowa wajen minista uku su hito suna cika suna bacewa saboda dai an taɓa kalanzir? Wanda bai sani ba ya sani. Jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka daban, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin kare mutuncin wannan ƙasa tamu mai albarka, muna musu addu'a, muna ƙara Allah ya tsare su, ya kare mutuncinsu da iyaucinsu. Allah ya ba su sa'a akan 'yan ta'adda. Sa'annan kuma waɗanga guda 16 angulu da kan shamuwa daban, waɗanda daga yanzu sunansu kalanzir ya mutum, saboda sun nuna cewa su dai sun hi damuwa da kalanzir da duk wani halin da wannan ƙasa tamu mai albarka za ta shiga. Dalili, shekaran jiya kusa suka kwaɗi da babban murya cewa za su kafa wata runduna ta jami'an tsaro da yawansu za ya kai 10,000, waɗanda su babu wani aikin da za su sai kare musu kalanzirkinsu fafalai. Idan aka dibi irin karan aikin da ke kwaruwa cikin jihar Tillabéri yau, rayuwar bil'adama ta koma kamar rayuwar kuda. Babu sahiya gami da maraicen da ba mu rasa uwayenmu ko ƙannenmu gami da mata mu bayan Allah waɗanda ba su da ƙarfi, ba su da iko, sai abin da Allah yi. Gashi damana tana shirin kama, mutane suna ji suna gani, babu halin su koma cikin ƙauyen nasu, ballantana a yi magana a yi shibka har a yi tamma samun wani abin da za a kore mu bakin su kuda. An taɓa hitowa aka nuna an damu da halin da al'umma suke ciki cikin jihar Tillabéri, amma an iya a kwatanta da in ta kama a buga, an iya buga saboda kalanzir, amma ba a iya hitowa a jajirce nuna cewa ko ana ha maza ha mata sai mun je mun kubuto rayuwar waɗannan 'yan uwanmu, ƙannanmu, ɗiyanmu, jikokinmu, jami'an tsaro FDS da aka yi garkuwa da su cikin hannuwan 'yan ta'adda. Ba mu iya nuna wannan baƙin ciki da jin ciwo ba. Dan Allah, wanga ba walakanci ba ne zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu? Menene ma'ana kirkirowar ga runduna ta mutane 10,000, wai har a haɗi baki ya kubce musu su kwatanta cewa a'a, ai an gani yanzu jami'an tsaro ba su iya kare fafilankin nan, ba su iya kare musu kalanzirkin su? Kuma ga irin yadda abubuwa suke tahiya, wuta ce ga ta nan sun kunna ta, fitina sun tado ta, amma kuma tana son ta ci su da ƙarfi da yaji. Nan suna ta kwashe iyalansu da ɗaiɗai da ɗaiɗai, suna bi da tserewa, suna nan suna ta amsar visa. Gobe Litinin zuwa Talata, kwanakin abin da ya gaba, ku gani in ku har suka hita. Ana ji ana gani ana kuma kallon su, an san su suka tada wagga fitina, aka ƙyale su. To nan ma wani sabon zagi ne gami da tozarci da walakanci zuwa gare mu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.